يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 3 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1441, wanda yake daidai da 27 ga watan uku a miladiya ta 2020. A wannan majalisi da muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan shine majalisinmu na 207 a cikin tafsirin wannan sura, wanda za mu tashi kan aya ta 144, 244. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa qatilu fi sabilillah, kuma ku yi yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah, wa'lamu anna Allah sami'un alim, ku sani kuma Allah mai ji ne masani. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira, wane ne zai bawa Allah kyakkyawar rance sai ya ninka masa shi ninkin mai yawa. Wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu yaqbidu wa yabsut. Allah yaqbidu wa yabsut, yana kamewa, wato yana kame dukiya, wa yabsut kuma yana shimfiɗa ta. Wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi ne ake mayar da ku. A bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ayoyin da suka gabata yayi bayanin cewa annal hadara la yughni min alqadar, wato duk yadda mutum zai shiga da taka tsantsan da ƙoƙarin ya ga cewa ya kare kansa daga wani hatsari ko wata mutuwa, to idan kaddarar Allah subhanahu wata'ala ta zo, wannan taka tsantsan din ba zai masa wani amfani ba. Kamar yadda gujewa yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah ko kariyar kai da jin tsoron shiga cikin fagen yaƙi, wannan ba zai sa ajalin mutum ya ƙaru akan yadda yake ba, ba kuma zai sa ajalin mutum ya matso kusa lokacin da bai yi ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci muminai cewa su tsaya su yaƙi waɗanda suke yaƙar su, domin su ga cewa sun ɗaukaka addinin Ubangijinsu wanda ya shiryar da su zuwa ga wannan addini. Sannan kuma su ya sanar da su cewa rashin fitar su yaƙi domin kare kansu, wannan ba zai musu wani amfani ba. Kuma ko da suna zaton cewa wannan rashin fita ɗin zai sa su yi tsawon rai ko ajalinsu ya ƙaru, wannan duk ba haka yake ba. Da haka Ubangiji yana jan hankalinsu cewa kada su ji tsoron haɗuwa da abokan faɗansu, abokan yaƙinsu, abokan gabansu, su tsaya su yaƙe su. A rayuwarsu da mutuwarsu duk tana hannun Allah subhanahu wata'ala. Kada su ji wa kansu tsoron mutuwa, su yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya ta hanyar yi masa biyayya, ta hanyar kiyaye umarninsa da barin abin da ya hana. Allah ce wa'lamu anna Allah sami'un alim, kuma ku sani Allah mai ji ne mai gani. Wato ku sani Allah subhanahu wata'ala sami'un li aqwalikum, yana jin dukkan maganganunku, yana sane kuma da dukkan halayen da kuke ciki. Don haka wannan gargaɗi ne da nuna cewa su guji saba masa, su tsaya su yi abin da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta musu, domin Allah subhanahu wata'ala yana saka wa kowa gwargwadon aikinsa. Wanda ya alkhairi ya ga alkhairi, wanda ya yi kishiyar alkhairi ya ga kishiyarsa. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana kwaɗaitar da su ne akan su tsaya su yaƙi domin ɗaukar kalmarsa, Yana kuma jan kunnensu akan su guji barin yaƙi domin ɗaukaka kalmarsa, ya tunatar da su cewa iliminsa ya kewaye komai, babu abin da Allah subhanahu wata'ala bai sani ba, na zahiri da na baɗini, na sarari da na ɓoye. A nan za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya gabatar da sifarsa ta sami a kan sifarsa ta alim. Wato sai da ya ambaci cewa shi mai ji ne, sannan ya ce shi mai gani ne, saboda as-sam'u akhassu min al-ilm, as-sam'u akhassu min al-ilm. Dukkan wani abin da ake jinsa to sananne ne a gurin Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da yake jiyayye ne to sananne ne, amma ba abin da duk ke sananne yake jiyayye ba. Akwai abubuwan da suke a ɓoye suke, ba su da sauti, ballantana a ji su, to amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya san da su. Saboda ka gabatar da sifar as-sam'u domin ita ce sifa akhas akan sifa ta al-ilm, don kuma a nuna maka cewa maganar da ake a nan magana ake ta yaƙi. Yaƙi, yawancin al'amuran da suke cikin yaƙi sun danganci ji ne, domin wani abu ne da za ka ga tun daga ita kanta rundunar akwai hayaniya ta mayaƙa, akwai abin nan ƙara na makami, akwai haniniya ta dawakai. Duk waɗannan abubuwa ne da suke da alaƙa da ji. Saboda haka ambatan ji a nan yana daidai da ambatan wato da maudu'in da ake magana a kansa shine yaƙi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gabatar da wannan sifa ta same domin ya nuna wannan. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya sifanta kansa da al'alim, mai yawan sani, iliminsa ya ƙunshi komai da komai. Daga cikin abin da Ubangiji ya sani, ya san abin da yake cikin zuciya na daga tsoron mutuwa ko ainihin zuciya ta riƙa saƙawa mai ita cewa kada ya fita ya shiga wajen da zai yaƙi domin ɗaukar kalmar Allah. Saboda nan ambatan waɗannan sifofi guda biyu suna ƙunshe da alwa'du wal wa'id, wato kyakkyawan alkawari na sakamako da kuma alkawari na narko. Kamar ana gaya musu cewa duk abin da za ku yi, ku sani Allah yana ji yana gani. Idan kun yi abu mai kyau, to Allah yana ji yana gani, zai saka muku akan kyawawan ayyukanku. Haka nan idan kun yi mara kyau, to shi ma Allah yana ji yana gani, zai muku sakayya gwargwadon irin aikinku. Saboda haka wannan dajiya da Ubangiji da sunayen nan guda biyu, a cikinsu akwai tsoratarwa, akwai kuma kwaɗaitarwa. Sannan Allah subhanahu wata'ala sai ya kuma kawo batun ciyarwa fi sabilillah, ciyar da dukiya dan Allah, ciyar da dukiya akan wani aiki na alkhairi. Saboda wannan yana da munasaba da kwadaitarwa akan fita yaƙi domin ɗaukar kalmar Allah. Domin fita yaƙi yana buƙatar ciyarwa. A da can duk wanda zai je jihadi fi sabilillah shi yake ɗaukar nauyin kansa. Shi zai ɗauki nauyin dokin da zai hau ko abin hawan da zai hau, shi zai ɗauki nauyin guzurinsa, shi zai ɗauki nauyin makamin da zai riƙe na kare kansa wanda zai yaƙi da shi. Saboda shi zai wato yi amfani da dukiyarsa wajen tanada masa kansa abin da zai yi. Sannan kuma zai ciyar da dukiyarsa wajen taimakon waɗanda ba su da shi kuma suna son su fita. To duk kaga a wancan lokaci mayaƙi duk shi zai yi wa kansa wannan, kuma har ya yi ma wasu wanda suke da buƙatar a taimaka musu. To shi yasa batun shigo da batun kwaɗaitarwa akan ba da dukiya fi sabilillah yana da alaƙa da maudu'in da Allah subhanahu wataala yake jan hankali a kansa, shine alqitalu fi sabilillah. Saboda haka sai aka zo da maganar alqitalu fi sabilillah a nan domin ya dace da abin da Allah subhanahu wataala yayi kwadaitarwa a kansa da waccan jumla ta ƙarshe, wa'lamu anna Allah sami'un alim. Ku sani Allah mai ji ne kuma masani ne. Saboda haka duk abin da za ku yi ko za ku aikata, Allah yana ji yana gani, zai saka muku. Daga ciki akwai abin da za ku yi na ku ciyar da dukiyarku, ku taimaka wa mayaƙa waɗanda za su fita yaƙi. Wannan zai shiga cikin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala zai rubuta muku ya kuma saka muku akan wannan. Allah ce, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan. Wane ne wanda zai ba wa Allah kyakkyawar rance? Alqard shine rance, shine mutum ya ba da abu don a dawo masa da kwatankwacin wannan abun ko wani abun wanda yake daidai da shi. Wannan shi ake kira alqard. Kalmar alqard asalinta a larabci tana nufin alqat'u, Wato a ce qaradahu kamar ka sa haƙori ka gatsa abu ya fashe ko ya datse, wannan shine kalmar qard take nufi. To saboda mutumin da zai bada wani abu na dukiyarsa rance, to wani abu yake datsa daga cikin dukiyarsa. Sannan kuma a ciki a kalmar qard akwai abin da yake kunshe da kamar wahala, domin duk abin da aka ce zaka sa haƙori har ka datsa shi, to akwai 'yar wahala a ciki. Su mutumin da zai ɗauki dukiyarsa ya bayar, wani abu ne da yake yi da yaƙi da zuciyarsa, ba lalle ne zuciyarsa tana so ba. To amma ya ɗauka ya bayar rance ga wanda ya san cewa yana da bukata, wannan abu ne wanda yake yana da kyau. To amma kalmar qard tana nuna cewa akwai wahala a ciki. To Ubangiji ya sifanta wannan rance da cewa alqardul hasan ne, rance ne mai kyau, rance ne mai kyau. Wato wanda yake nuna cewa ba dukkan rance ne yake zama mai kyau ba, akwai rance mai kyau, akwai rance mara kyau. Rance mai kyau shine rancen da zai yarda da Allah subhanahu wataala, rancen da ya zanto a cikinsa babu riya, babu cutarwa. Wanda zai bayar da dukiyarsa rance amma dan riya, ko ya ciyar da dukiyarsa dan a gani a yaba, ko kuma dan ya yi gori ya cutar da wani ta hanyar faɗar wasu maganganu a kansa marasa daɗi, kaga wannan rancen da ya bayar ba mai kyau bane. Saboda haka aka sifanta rancen anan da cewa rance mai kyau. Saboda haka Allah baya son rancen da yake akwai gori a cikinsa ko akwai cutarwa. Shi yasa a gaba Allah za mu ga inda Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ɓata sadakokinku da gori da kuma cutarwa. Gori, mutum ya bayar ya rika cewa ai shi yayi mawa na kaza, shi yayi mawa na kaza, yana goranta masa. Ko da sanda wani abu ya haɗa su ya ce kai ba ni nake maka kaza, nake maka kaza maka, kaga akwai alman al'adha, ya cutar da shi, shi ma wannan ya faɗi wasu maganganu waɗanda za su ɓata masa rai. Duk wannan rance ne amma wanda yake mara kyau. To Allah yana son rance mai kyau, rancen da babu arriya, babu kuma al'adha a ciki. Ibn al-Mubarak, kamar yadda yake cikin Tafsirul Baghawi, ya fassara al-qardul hasan da cewa shine an yakuna al-malu min al-halal, dukiyar da zai bayar ta kasance dukiya ce ta halal. Shi wanda zai ɗauki dukiya ya bayar amma ba ta halal ba, dukiyar haramun da ya same ta ta hanyar haram, ta hanyar sata, ta hanyar zalunci, ta hanyar yaudara, ko kuma ta hanyar wani kasuwanci wanda Allah bai halatta shi ba, hanyar sai yana kasuwanci da abin da Allah ya haramta, kamar giya, kamar riba, kamar wanda yake samun kuɗin ta hanyar duba da sauransu. Wannan dukiya ce da aka samu ba ta halal ba. To ciyar da wannan dukiya ba ta ce ake kira alqardul hasan ba, sai ya zamo ta halal. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala a nan ya saka kwadaitarwa a siga ta tambaya, shin akwai wani wanda zai yanki wani abu, zai datsi wani abu na dukiyarsa daga cikin dukiyarsa ta halal ya bayar, yana mai neman lada a gurin Allah subhanahu wata'ala, yana neman yardarsa a cikin ayyukan da suke na alkhairi kamar jihadi don ɗaukar kalmar Allah, kuma ya yi haka tare da daɗin rai, ba wai don an tilasta masa ko an matsa masa ba ko ba yadda ya iya. Saka Ubangiji yana tambaya a sigar, yana kwadaitarwa a sigar tambaya, wane ne zai iya yin wannan? Haka anan akwai kwadaitarwa akan mutum ya ciyar da dukiyarsa fil masalihil amma, akan abubuwan da suke maslaha ce ta gaba ɗaya, ba maslaha ce ta mutum guda ba, maslaha ce ta al'umma duka. Wannan kwadaitarwa ne akan ciyar da dukiya a cikin abin da yake maslaha ta al'umma. Saka sai aka kawo abubuwa daban-daban wanda su kwadaitar da mutum, za su zaburar da shi har ya ciyar da dukiyarsa akan abin da yake maslahar al'umma. Allah subhanahu wata'ala ya san cewa mutumin da zai ɗauki dukiyarsa ya bayar in ga ɗaiɗaikun mutane ne ba ga jama'a gaba ɗaya ba, to akwai abubuwan da za su sa shi, akwai muhaffizat, akwai muraghibat, akwai abubuwan da za su wato sa su ƙara masa ƙaimi, su zaburar da shi ya ciyar da dukiyarsa. Akwai kuma abin da yake ainihin zai ƙara masa ƙaimi ya yi wannan.
To saboda haka, amma abin da ya shafi su dukiya, ciyar da dukiya fil masalihil amma, wannan shi ma yana buƙatar wata zaburarwa ta musamman. Idan ɗaiɗaiku ne, mutum da zai ciyar da dukiyarsa ɗaiɗaiku, za ka samu mawadaci wanda yake da akwai yakan ɗauki dukiyarsa ya bayar, wato rarar dukiyarsa ya bayar ga wasu mutane waɗanda yake rayuwa tare da su saboda wasu dalilai, ko dai wato ya ga abubuwan da suka tayar masa da hankali tare da waɗannan mabukata ko wasu gajiyayyu, ya ga wani abu na tausayi, hankalin shi ya tashi, to don ya kawarwa da kansa wannan tashin hankalin da wannan wato raɗaɗin da ya ji a ransa, to sai ɗau dukiyarsa ya bayar don gusarwa kansa wannan damuwar. To ya ga wasu suna cikin wani mawuyacin hali wanda watakila komawarsa gida ya kasa bacci saboda irin yanayin da ya gansu, zuciyarsa ta yi ta ƙaiƙayi, ta shan wahala. To haka in ya ɗau dukiyarsa ya ba su, to wannan zai cire masa wannan raɗaɗin da yake ji a cikin zuciyarsa. Wannan yana taimakawa ya ba da dukiyarsa saboda wannan manufa. Ko kuma ya kasance ya ba da dukiyarsa domin kare kansa daga hassadar waɗanda suke marasa shi, hassadar waɗanda suke ba su da shi. Yayin da ya zanto zai ɗauki dukiyarsa ya ba wa waɗanda ya san cewa suna da buƙata, to wannan zai sa wannan hassada ɗin ko jin wato ƙyashi ya fita daga cikin zuciyar waɗanda suke tare da shi. Ko kuma ya zanto yana bayarwa ne saboda in ya bayar yana jin daɗi a karan kansa cewa ai shi ne a sama, shi ne sahibu yadul uliya, al-yadul uliya, shi ne yanzu yake bayarwa. Wannan bayarwa za ta sa ya samu wani matsayi a gurin mutane waɗanda yake ba su, ya sa su so shi, su riƙa gode masa. Domin duk mutumin da yake mai yawan kyauta, to zai zama mutum ne wanda jama'a suke so, wanda yake amfana da shi da ma wanda baya amfana da shi, duk zai zama suna son shi, suna kuma ambatan shi da alkhairi. To wannan zai iya sa wani ya ɗau dukiyarsa ya bayar ga wasu saboda ya samu wannan makana ɗin, ya samu wani matsayi. Hazzun nafs ya fi yawa a tare da mutumin da zai ɗauki dukiyarsa ya bawa danginsa, ‘yan uwansa, maƙotansa waɗanda suke tare da su. To a nan hazzun nafs, wato warakar da wata damuwa ta cikin zuciyarsa ta fi samuwa a irin haka. Don haka abubuwan da mutum yake ganin zai samu ta hanyar ba ma wasu ko wani dukiyarsa don taimako suna da yawa, waɗanda su suke sanya mutane suna ba da wani abu na dukiyarsu domin samun wannan abu a tare da su, ko wani abu yana ƙara musu ƙaimi. Wani lokaci abin da ya shafi riya da yi idan a faɗa su shigo, wani lokaci ya zama kuma ya zama na sun yi shi ba dan komai ba, dan Allah. To idan ya zanto ya yi don waɗancan manufofi, abu na riya ya shigo a ciki, to babu shakka wannan zai iya hana shi wannan abu ya zama ƙurba, wato neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. To amma dukkan wani abu da mutum zai bayar don ya zanto ya taimaka wa al'umma, don ya zanto ya taimaka wa al'umma, to irin wannan sautari za ka ga cewa babu wani abin da yake sa mutum ya tashi ya yi, in dai ba wani babba ba ne ko wani shugaba, wani mai mulki ya ce yana son a tattara kuɗi a taimakon kaza da kaza kaza, to nan ne za ka ga mutane suna ba da dukiyarsu a nan saboda mai saboda samun kusanci da wani mai mulkin. Amma idan manafi ne, wani masalih ne amma in ba tare da wato irin wannan ba, to da wahala ka ga masu saurin taimakawa. In ɗaiɗaikun mutane ne saboda waɗancan dalilai za su taimaka musu, amma idan ya zanto abu ne ya shafi al'umma duka, to galibi wasu za ga suna taimakawa ne saboda shigowar wani babba kamar wani mai mulki, haka zai bayar da dukiyarsa saboda wannan mai mulkin ya nemi a bayar. To sai yasa waɗanda suke bayar da dukiyarsu fil masalihil amma liwajhillah, to ‘yan kaɗan ne, ‘yan kaɗan ne waɗanda suke bayar da dukiyarsu akan abin da ke maslaha ce ta kowa da kowa, ba maslaha ce ta wani ɗan uwansa ba, ko ta wani abokinsa, ta wani makusancinsa, ko ta wani maƙocinsa, a'a, maslaha ce da za ta shafi kowa da kowa. To a nan ba kowa ne yake iya bayar da dukiyarsa ba. Masu bayarwa a ɗaiɗaiku Sun fi yawa akan masu bayarwa ga maslaha ta al'umma. Shi yasa nan da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake kira zuwa ga a bayar don maslahar al'umma, domin anan alqardul hasan da Allah yake kira a bayar, ya kira a bayar akan abin da zai shafi maslahar al'umma, kamar kare ɗaukaka kalmar Allah, yaɗa addinin Allah, kare al'ummar musulmi daga abokan gabansu. Duk wani maslaha ce da take ta kowa da kowa, ba ta wasu mutane ɗaiɗaiku ba. To kira zuwa ga a bada dukiya wannan maslaha yana buƙatar wasu abubuwa da za su ƙara kwaɗaitar da mutane akan wannan, su ƙara musu ƙarfin gwiwa. Shi yasa anan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo sigar tattare da abubuwan da za su kwaɗaitar da mutane su yi wannan. A ciki Ubangiji ya kira abin rance, duk da cewa Allah Subhanahu wata'ala ghaniyun ne, mawadaci buƙata, wa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. Allah mawadaci ne, baya buƙatar komai daga halittunsa. Haka ya kira abin rance. Yayin da zaka ba wa mutum rance na dukiyarka, shi zai amfana. Amma idan ka ɗauki abu ka bayar dan al'umma, to ba za ka nuna mutum ɗaya ka ce dan wannan ka bayar ba don ya amfana da shi. To waye zai amfana da shi? Ka bayar ne saboda buƙatar wasu bayan Allah waɗanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ɗauki nauyin isar da buƙatunsu gare su. Don haka kai da ka bayar, to shi ka ba wa rance. Yayin da ka bayar don wani mabuƙaci wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ɗau, wato ya jibinci al'amarin taimaka masa, kai ka ɗauki wannan dukiyar ka bayar, to kamar karanta wa Allah ne Subhanahu wata'ala. Shi yasa aka kira abin rance, duk da cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala komai a wajen halittarsa. Sannan kuma aka zo da sigar a cikin sigar tambaya, tambaya kuma aka yi amfani da sigar da take kai daga ji ka san tambaya ne akan wani al'amari ba ɗan ƙanƙanin al'amari ba. Ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasan, wane ne wannan da zai ba wa Allah rance mai kyau ko kyakkyawan rance? Wane ne zai ba wa Allah, wane ne wannan da zai ba wa Allah kyakkyawan rance? Wannan siga galibi ba amfani da irin wannan siga sai ga abin da yake babba, ba wani abu ɗan ƙanƙani ba ne. Ce wane ne wannan da ya isa ya taɓa wannan mai mulkin? Saboda isassa ba wanda ya isa ya taɓa shi, ba wanda ya isa ya ci masa mutunci. Wane ne wannan da ya isa ya kaza? Wane ne wanda ya isa ya yi wannan aikin? Ya zanto aiki ne babba, ba kowa da kowa ne zai iya yin sa ba. Ci to wane ne zai iya yin wannan aikin? To daga jin sigar kasancewa ba wani abu ne kankani. Ya zanto kamar misali ana tsananin zafin rana, mutane na jin kishi, ka ci ko kofi da ruwa ka ce wane ne wannan da zai iya shanye ruwan nan ne sanyi? Kaga ai sigar ruwa mai sanyi kowa ma yana son shi, saboda ka siga nan ba za ta dace ba. Amma wanda ce waye wannan da zai iya kamo mana zakin nan, kaga wannan ya dace da sigar tambayar, saboda yana nuna cewa wani al'amari ne da ba kowa zai iya ba, sai wanda wane ne zai iya tunkararsa. To sai aka ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wane ne wannan da zai ranta wa Allah kyakkyawan rance? Wace man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, wane ne wannan da zai ceto a gurin Allah ba da izininsa ba? Man zallazi ya'simukum min Allah, wane ne wannan da zai kare ku daga Allah? Kaka kai daga ji ka san siga ce ta wani babban abu da ba kowa ne zai iya cewa shi yana da ikon yayi wannan ba. To sai aka kawo wannan domin a nuna maka cewa babba ne ba kankani ba ne. Don haka duk sanda ka katari wannan abu ka yi shi, to ka yi babban al'amari. Yayin da ka ciyar da dukiyarka, ka bayar da dukiyarka don amfanin al'umma, to ka shi yasa Ubangiji ya kawo shi da wannan sigar. Sannan ba a tsaya nan ba da cewa a sifanta shi da alqard alhasan, wato kyakkyawar rance, a sifan a kawo shi da wannan siga ta tambaya. A sai kuma da Allah subhanahu wataala ya ƙara da cewa fa yudha'ifahu lahu adhafan kathira, sai Allah ya ninninka masa shi ninkin ba ninkin. An san cewa duk abin da ka bayar rance, to kakan sa ran a dawo maka da abin da ka bayar ne daidai da abin da ka bayar. To amma a nan Ubangiji subhanahu wataala sai ya ce zai ninninka maka, ba wai baka ma abin da ninki ɗaya ba, a zai ninninka maka shi. Saboda ninninkawar Ubangiji tana fara daga 10 ne. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, 10 ne.
Wannan goman nan kuma za a yi ta ninka ta, yi ta ninka ta zuwa 700 har zuwa adadi wanda babu iyaka. Allah subhanahu wata'ala kaɗai ya san iyakarsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi alkawarin cewa duk abin da mutum ya bayar, Allah subhanahu wata'ala zai bashi madadinsa. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka ciyar, kuka bayar dukiya dan Allah, to fa huwa yukhlifu, Allah ne zai bayar, zai mayar da madadinsa. Wa huwa khairur raziqin, shine fiyayye mai azurtawa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala zai ninninka wa mutum ya mayar masa da ninkin bayar. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kira wannan cewa shine za a bawa rance, kuma shi zai mayar wa da bawa. Man zallazi yuqridu Allah, aka kira wanda za a bawa Allah, wanda za a bawa rance shine Allah. Kuma aka yi jalala Allah domin a kwadaitar da mutum ga sakamako, kuma nuna masa cewa abin da ya bayar ɗin nan ba zai salwanta ba. A galibi mutum ya ba kowane lokaci ne yake sa tsammanin abin da ya bayar zai dawo masa ba. To amma wanda zai bawa a nan Allah ne, wanda kuma zai bawa a nan shine mamallakin sammai da ƙasai, komai biyadihi malakutu kulli shay, mulkin komai a hannunsa take, taskokin arzikin gaba ɗaya suna hannunsa. Saboda haka batun mutum ya cewa abin da zai bayar ya salwanta ko ya mula duk bai taso ba. Kuma yana mu'amala ne da wanda ya fi kowa ihsani, shine Ubangiji. Wanda yana daidai da ma'anar hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa Allah subhanahu wata'ala yana na gobe kiyama, ya ibn Adam istat'amtuka falam tut'imni, ya kai dan adam, na ne muka ciyar da ni amma ka ki ciyar da ni. Da hada ce, ya rab, kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin, ya zan ciyar da kai alhalin kai ne ubangijin halittu duka. Sai Allah ya ce da shi, amma alimta annahu istat'amaka abdi fulan falam tut'imhu, ashe baka san cewa bawa na ya ne muka ciyar da shi baka ki ciyar da shi. Amma alimta law annaka at'amtahu, annaka law at'amtahu lawajadta dhalika indi, baka sani ba da a ce ka ciyar da shi da ba sai ka da ba ka samu wannan a wajena ba. Kaga a nan bawansa ne zai taimakawa, amma Ubangiji subhanahu wataala ya kira abin shi za a ciyar. Ubangiji baya buƙata, wa huwa yut'imu wa la yut'am, Allah shi ke ciyarwa ba a ciyar da shi. To amma a nan Ubangiji subhanahu wataala sai ya nuna cewa ciyar da bawa daidai yake da ciyar da shi. Ya ciyar da shi yake shine in kai zai baka lada, in kai zai baka lada. Ce ya zan ciyar da kai alhalin kai ne ubangijin halittu, sai kai baka buƙatar a ciyar da kai. Sai Allah ya nuna masa me yasa ya ce ciyar da shi, saboda zai biya shi. Amma alimta annaka law at'amtahu lawajadta dhalika indi, baka sani ba da ka ciyar da shi da ka ga sakamakon wannan a wajena. Sannan Allah ce, ya ibn adam istasqaituka falam tasqini, ya kai dan adam na ne muka shayar da ni ka ki shayar da ni. Ce, ya rab, kaifa asqika wa anta rabbul alamin, ya zan shayar da kai alhalin kai ne ubangijin halittu. Allah subhanahu wataala ya ce, istisqaqa abdi fulan falam tasqihi, ai bawa na ya neme ka ka shayar da shi ka ki shayar da shi. Amma innaka law saqaitahu, da a ce ka shayar da shi ai da ka ga wannan sakamako a wajena. Saboda Ubangiji subhanahu wataala a nan ya yi amfani da sigar da za ta jawo hankalin adam ta ƙara kwaɗaitar da shi akan cewa yana ta'amuli ne da Ubangiji yayin da yake taimakawa bayansa yayin da suka buƙaci taimaka masa. Ya ce fa yudha'ifahu lahu adhafan kathira. Akwai athar da Ibn Abi Hatim ya fitar daga Sa'id ibn Jubair daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa Yahudawa sun zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da wannan aya ta sauka, man dhalladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kathira. Sai suka ce, ya Muhammad, iftaqara rabbuka, ubangijinka ya tafi kenan, nan ba ya rasa ba ya ake neman bashi. Ce inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Ce ashe Allah shi mabukaci ne, mu ne masu wadata, don haka yake neman mu bashi bashi. Dan ƙaidar Yahudawa babu maganar girmama Allah a ciki. Sai ka ɗauki Old Testament kana karantawa, Wanda suka harrafa, suka jirkita, suka jingina wa annabawan Allah, Annabi Musa alaihi salam da sauran annabawan Banu Isra'il. Aka samu cike da wasu maganganu waɗanda ba wani annabin Allah da zai faɗi wannan, da suke ɗauke da rena Ubangiji da jingina Ubangiji gajiyawa da wasu sifofi waɗanda suke ko mahaluki ka jingina ma waɗannan sifofi ka rage shi bare Allah subhanahu wata'ala. Don haka su ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi rowa wani abu ne da yake abu ne ko ya abin nan ya talauci, wani abu ne mai sauƙi a gurin Yahudawa da za su ce mutane za su ce Allah ya yi cikin kwana 6 ya gaji ya huta. A magana cewa ya huta, ai kaga akwai nuna wa jingina wa Allah gajiyawa, wata sifa ta gajiyawa, sifa ta mahaluki. Don haka sai suke cewa Ubangijinka ya talauce da yake roƙon bayansa su taimaka masa da rance. Shine Allah ya saukar da faɗarsa, laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bighayri al-haqq wa qawluhum qulubuna wa qatlihim al-anbiya bighayri haqq wa naqulu lahum dhuqu adhab al-hariq. Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da wannan aya cikin suratu Ali Imran. Lalle Allah ya ji maganar waɗannan da suke wa nahnu aghniya. Allah mawadaci ne, mu ne Allah matalauci ne, mu ne mawadata. Sanaktubu ma qalu, tabbas za mu rubuta abin da suke faɗa, abin da suka faɗa za mu rubuta. Saboda haka wannan aya ta sauka ga kuma abin da Yahuda suka ce, Allah ya ba su, ya da musu martani. Ubangiji yana ninninka wa bayinsa abin da duk suka bayar ninkin ba ninkin, kamar yadda yake cewa mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu fi sabilillahi don ɗaukar kalmar Allah, kamathali habbatin, kamar misalin ƙwaya ce, anbatat sab'a sanabil, wacce ta kulli sumbulatin mi'atu habba, a tare da kowace zangarniya akwai ƙwaya 100, kaga 700 kenan. Wallahu yudha'ifu liman yasha, wanda ya ga Allah wasi'un ne, mai yalwa ne ko mai yalwatawa ne, kuma masani ne da dukkan abin da bayansa suke yi ko suke ciki. To idan ya zanto rayuwa da mutuwa duk a hannun Allah suke, kamar yadda ayoyin da suka gabata suka nuna, hakanan rayuwa dan mutum ya fita gurin yaƙi ba lalle ne ya mutu ba, sai idan Ubangiji ya kaddara masa mutuwa. In Allah ya kaddara masa da sauran shan ruwansa da sauran numfashinsa, to shiga yaƙi ba zai sa ya mutu ba. To hakanan dukiya, hakanan ita ma dukiya la tadhhabu bil infaq. Idan mutum ya ciyar da dukiyarsa ya bayar da ita dan Allah, wannan ba shi zai sa ta kare ba. Ya sani cewa wannan bashi ne mai kyau ya ba wa Allah subhanahu wata'ala, kuma Allah ya lamance masa wannan bashin cewa zai ninninka masa shi ninkin ba ninkin, ya ninninka masa a duniya ta hanyar Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara masa dukiyarsa, ko ya sa masa dukiyarsa albarka, ya ba shi jin daɗi da wannan dukiyar nashi da kwanciyar hankali, ya ba shi zurriya ta ƙwarai waɗanda za su taimaka masa a rayuwarsa. To wannan duk yana daga cikin ninninkawa da Allah zai masa. Hakanan a lahira zai ninninka masa ta hanyar ni'imomin da zai bashi na aljanna, Ubangiji ya ninninka masa sakamakonsa, ya ƙara sa masa kusanci da shi. Kaga wannan wani abu ne da zai wato ƙara wato zaburar da mutane domin su ba da dukiyarsu domin Allah. Wallahu yaqbidu wa yabsut. Sannan Allah ce Allah shine yake kamewa kuma shine yake shimfiɗawa. Wato shine wanda yake shimfiɗa arziki ga wanda ya so, ya kame arziki ga wanda ya so. Dukkan tasarrufin gaba ɗaya, jujjuya al'amarin gaba ɗaya a hannunsa yake. Shi yake yadda ya ga dama, komai yana komawa zuwa gare shi ne. Saboda haka dan mutum ya riƙe dukiyarsa ba shi zai sa Allah ya ƙara masa ba ko ya shimfiɗa masa dukiyarsa. Hakanan dan ya ciyar ba shi zai sa Allah ya riƙe masa dukiyarsa ba. Saboda haka wanda duk zai ciyar, to Allah subhanahu wata'ala ba zai tozarta shi ba. Zai samu abin da ya ciyar a ranar gobe kiyama cikakke, Ubangiji ya Ya cika masa, zai cika masa ladansa. Sai yasa ya ce wa ilaihi turja'un, gare shi kuke komawa. Saboda haka babu abin da zai tozarta, domin mutum zai koma ga Allah subhanahu wataala kuma zai ga ladansa, Ubangiji saka masa akan waɗannan ayyuka nashi. Al-Bazzar da Abu Ya'la da Sa'id ibn Mansur da wasunsu sun fitar da athar daga Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa yayin da wannan aya ta sauka, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wane ne zai bawa Allah kyakkyawan rance? Akwai sahabin nan Abu Dahda ya zo yake cewa ya ma'aikin Allah, a rance ake buƙata a wajenmu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am ya Abu Dahda, ƙwarai ya Abu Dahda, rance ake buƙata a wajenku. Sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama arini yadak, nuna ba ni hannunka ba, bai koma hannunka. Annabi ya muka masa hannunsa, sai yake cewa qad aqradtu rabbi ha'iti, gidan gona ta, gidan gona na bawa Allah subhanahu wataala rancensa. Gidan gona ne wanda yana da kan dabino, itacen dabino 600 a cikinsa. Itacen dabino a wancan lokaci arziki ne ba kankani ba, dan dabino zaka dasa shi watakila sai bayan ka mutu 'ya'yanka su ci 'ya'yansa. To zan to ka mallaki kai dabino 600 kana da shi. Dabino abinci ne wancan lokaci, in kana da dabino kana da abinci. Sau haka yana da gona wacce a cikinta akwai dabino itace 600 a ciki. Sai ya ce Allah yana son rance a wajenmu, eh to ga gona ta, gidan gona na da wannan dabinan duka na bayar. A cikin gidan gonan nan iyalinsa take, matarsa ma tana nan, a nan yake zaune da iyalansa. Saboda yana tashi ya koma ya samu matarsa, yana shiga ya ce ya Ummar Dahda, ya Ummar Dahda, ta ce na'am. Sai ya ce da ita ukhruji, to sai ki fito, ki fito mu bar wannan guri. Faqad aqradtuhu rabbi azza wajal, na ba da shi bashi ga ubangiji na. Saboda ba jayayya, kawai ta fito tana murna cewa sun yi wani abu wanda suke fatan Ubangiji subhanahu wataala ya ba su sakamakonsa. To kaga wannan shine bambancin sahabbai da waɗanda ba sahabbai ba. Su a nan imaninsu yake bayyana, wato imaninsu yana fitowa a aikace. Yayin da Allah ya ce waye zai yi, ya ce Allah ne yake so, eh to na yi. To wannan shine bambancin dukkan wani wanda ba sahabi ba, a lalle ne ya samu irin wannan falalar ba. Wannan aya da muke bayani ta zo daidai da lokacin da al'umma tana buƙatar tunatar da ita irin waɗannan ayoyi, musamman a wannan mara da muke ciki da wannan sha'anin wannan annoba wanda ya gaure duniya duka. Muna ganin yadda tattalin arzikin duniya ya shiga wato recession, ya samu ya tsaya cak, ya tsaya cak, wanda kuma ba a sani ba watakila ma ya kai ga marhala ta rushewa. Zana marhalar recession, marhalar recession yayin da tattalin arziki zai tsaya cak ba gaba. To kuma daga zarar kuma ya fara baya, to kuma zai iya zuwa marhalar da zai rushe, marhalar da zai rushe. Ƙasashe manya-manya yanzu kukan da suke kenan. Ƙasar da tafi kowa yanzu a duniya, ƙasar da tafi kowa ƙarfin tattalin arziki a duniya ita ce Amerika. Amma yanzu a cikin 'yan kwanakin nan, a cikin 'yan kwanakin nan wajen mutum miliyan 3 sun fito ba aiki. Kuma ana jin abin ƙaruwa zai ba mamaki nan da kwanaki suka miliyan 10, abinda babu shi a Amerika. Ce ga mutane suna kukan rashin aiki, sun kowa yana ya fito yana cewa ya rasa aiki. Saboda haka an shiga wani yanayi da yake matsananci, bare kuma ƙasashen da suke masu tasowa. Saboda haka irin wannan lokaci ciyar da dukiya fi sabilillah, gwamnati wajibi ta yi yana yinta. Dama amfanin gwamnati a cikin al'umma kenan, ya zanto abin da take da shi a lalitarta yayin da aka shiga wani matsatsi, to a fito da shi a wajen a rage musu raɗaɗin rashi. Yanzu muna ganin wasu jihohi an saka takunkumi, babu fita, an sa babu fita lokacin da mutane za su fita su je su nemo. Wannan annoba ta sa an ce kowa ya zauna a gidansa ba inda zai je. An zuba sojoji da 'yan sanda akan titi. To ba zai yiwu ba a ce kuma an bar mutane a cikin gida babu a ci babu sha. Kaga koronar ba ta kashe su ba, kuma yunwa za ta kashe su. Me aka yi kenan? Wannan koronar watakila ya zo ya gama harkarsa a waje kuma ba lalle ya ɗau koronar ba.
Amma yanzu da aka rufe shi aka hana shi abinci, wata corona ce tabbatacciya yanzu ta turka ko inda ba ya samu wani ɗauki ba. To lalle ilalla dukkan jihohin da aka yi wannan, to gwamnati da masu wadata, masu arziki su fito da dukiyarsu don tallafa mutane. Wannan wajibi ne, ba wani abu ba ne wanda yake mustahabbi ko in ka so ka yi, in ka ga dama kakka yi. A'a, gwamnatoci wajibi ne su yi, tunda su suka sanya dokokin, to wajibi ne su sani cewa bai yiwuwa ka tsare ko dabba ce ba tare da ka ba ta abin da za ta ci ba. Idan ya zanto mace ta rufe kyanwa a cikin keji, bata batta ta fita ta nemi abinci ba, ita kuma bata bata ba har ta mutu, annabi ya ce ta tafi ta saboda wannan. To kaga ina ga wanda zai rufe ɗan adam, ina ga wanda zai rufe 'yan adam ba ɗan adam ɗaya ba, zai rufe al'umma, yara da maza da mata da tsofaffi da ƙanana da manya, duk ya rufe su akan su zauna kar su fita su kamu da corona, ko kuma in suna da ita su shafa ma wani. To amma kuma gashi nan an bar su ba ci ba sha. Babu shakka idan ya zan wannan wani ya samu tagayyara a irin wannan hali ba tare da an kai masa wani ɗauki ba, babu shakka shugaban da ya wannan ya tabbata cewa akwai wannan jarima a kansa ranar gobe kiyama. Haka ba a ce kada a ɗau mataki ba, amma a sani dukkan ƙasashen da suka ɗauki irin wannan mataki to suna kai ɗauki, suna kai ɗauki. Yanzu Jordan sun fara killace mutanen su kwana ɗaya biyu, suka ga ba su iya ba, ƙarshe dole suka bar mutane suka fito, saboda ba su iya ciyar da su ba. Ina kake da ikon ka ciyar da miliyoyin mutane a lokaci ɗaya? Ba za ka iya ba. To bare ƙasarmu da take cike da talakawa da yawa, in wasu guraren akwai masu wadata. Idan Amerika yanzu Donald Trump cewa yake kawai a bar kowa ya fita aiki, shi fa gaskiya komawa gida ɗin a rufe a ce saboda corona shi bai yadda ba. Gara a fita, wanda zai rayu ya rayu, wanda zai mutu da corona ya mutu. Amma maganar a rufe mutane ba aikin yi, shi tattalin arzikin ƙasa yake dubawa, saboda komai masana'antu komai ya tsaya cik, haka arziki baya yake ƙara yi, shi wanda yake dubawa. Mu ko muna duba ma talakawa ne waɗanda suke ba su da abin da za su ci ne sai sun fita sun nemo. Kuma ya ajiye ba wani abin kirki ya ajiye ba, kwana ɗaya biyu ya ƙare. Dukkan wadatar mutum yanzu aka killace shi aka ce kai ya fita ko ina nan, to wata ɗaya wata biyu ya fara shiga, duk wadatarsa ya fara shiga wani hali. Bare wanda yake dama hannu baka hannu ƙwarya yake, sai ya nemo yake kai abin da zai kai cikinsa da na 'ya'yansa. To saboda haka dole ne a shugabanni da suka yi irin wannan a jihohinsu, to lalle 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 su tanadi abin da za su ciyar da mutane, su kuma kirawo waɗanda suke da Allah ya ba su arziki ya ba su wadata, dole ne su kirawo su su ma su bayar da nasu gudunmawa, kuma a taimaka cewa gudunmawa za a bayar ta kai ga shi talakan. Domin muna wata ƙasa da za a zo a rubuta abu a takarda cewa don talaka aka yi shi, a rubuta a saki a kafofin watsa labarai, a rubuta a jaridu, amma kuma shi talakan shiru baya ga komai a tare da shi. Amma kuma ana ci ana taya cewa an fitar da kaza, an ware kaza, an ware kaza, amma kuma shi bai gani ba. Nan ga 'yan gudun hijira irin matsalar da ake ta fama kenan, a ce an ware tirela kaza, tirela 150, tirela 200, 300, amma ko tirela ɗaya ba su gani ba. Ko a je a juye a inda suke amma kuma ba za a ba su ba, a kai su a rufe, wasu ne za su riƙa iba suna kaiwa gidansu, tare da cewa kuma ma'aikata ne ana biyan su albashi. To lalle ya zanto ba irin wannan akai ba, a tabbata cewa abin da za a yi ya kai ga hannun mabukacin wanda lalle shine mabukaci. Wannan wajibi ne a yi wannan. Masu kuɗi su sani cewa ciyarwa a irin wannan lokaci ya fi lada sama da kowane lokaci, domin ka ciyar da dukiyarka a lokacin da ake cikin tsananin buƙata, ka ce gata, to wannan shine zaka sayi aljanna da wurwuri da wannan dukiyar. Da mai annabi da mai Sayyidina Uthman ya sayi aljanna da dukiyarsa. Ciyarwa a lokacin tsanani, a lokacin tsanani bi irin Roma, lokacin da ake cikin wahalar ruwa, mutane sun tagayyara wajen neman ruwa, ya sayi ruwan da ake sayar musu a Madina, ya sayi rijiyar gaba ɗaya, ce kowa ya zo ya iba fi sabilillahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da sakamako aljanna. Haka nan lokacin da za a tanadi jaishul usra, shi ma a irin wannan yanayi, shi ma ya fito da dukiyarsa ya bayar fi sabilillah, wanda ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da aljanna. Saboda haka a yanzu ne masu dukiya ya wajaba lalle ilalla Su fitar da dukiyarsu su bayar, su bayar. Kada mutum ya ga cewa ai shi ma yanzu ai abubuwan da yake samu sun ragu, hanyoyin kasuwancin ya ja da baya, ba fita, ba zuwa China, ba zuwa Dubai, ba zuwa Jidda, saboda haka shi ma ya riƙe dukiyarsa ya ɓoye. Ya sani cewa dukiyar da take hannunsa amana ce Allah ya danka a hannunsa. Bai fi kowa a gurin Allah ba da ya ɗauka ya bashi. Ya ɗauka ma ya ba wa Ƙaruna, duk da ya san Ƙaruna na ina zai zama, amma ya ɗauki maɗuɗin dukiya ya ɗauka ya bashi. Amma da ƙarshe da ya nuna wa shi dabararsa ce ta sa ya samu, ‘yan uwan suka yi masa nasiha cewa ya kyautata kamar yadda Allah ya kyautata, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. Ka ɗau dukiyar nan kai ma ka kyautata wa mutane kamar yadda Allah ya maka. Amma ya ji cewa ba zai yi ba. Inna ma utituhu ala ilmin indi, bisa ilimin da ke tare da ni ne yasa aka bani ita. To mutum ya riƙa ganin cewa riƙe dukiyarsa ba zai fitar da ita ba a yanzu, saboda shi ma yanzu ba ta shigowa, tare da cewa ga ta nan wani ma zai ta ci nan da shekaru babu abin da zai ji a tare da shi, amma kuma ba zai fitar ba. To abu shakka wannan butulci ne ga Allah subhanahu wataala. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ciyar da dukiyarsu a lokacin da ake cikin tsananin buƙata, su ne suka santo sun fi daraja a gurin Allah, sun fi samun lada da ɗaukaka akan waɗanda suka ciyar bayan an samu yalwa. Allah subhanahu wata'ala ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah ce wanda suka ciyar qabla al-fath, gabanin fathu Makka, gabanin a buɗe Makka, suka yi yaƙi, waɗannan su suka fi a'zamu darajatan inda Allah, su suka fi girman daraja a gurin Allah fiye da waɗanda suka ciyar min ba'du, bayan an yi fathu Makka, wa qatal, suka yi yaƙi. Wannan suna da daraja, suna da lada a gurin Allah, amma waɗancan suna sama da su, duk da gaba ɗayansu Allah ya musu alkawarin aljanna, wa kullum wa'adallahu alhusna. Saboda haka kaga ashe mutum ya fitar da dukiyarsa ya bayar yayin da ake cikin tsananin buƙata, wanda sama da lokacin da mutane suke cikin walwala. Gashi za mu shiga azumi, lokaci ne da mutane suna cikin ƙarin buƙatar taimako. Saboda haka masu kuɗinmu, lalle ku ji tsoron Allah. Kada san duniya da san dukiya ya sa ya rufe muku ido, ku ce ba za ku taimaka ba, ganin cewa don an rufe boda, jirgi baya tashi, ba a fita, ba a shiga, saboda haka kuma za ku riƙe dukiyar ku ba za ku bayar ba. Idan kun yi haka to kun yi wa Allah butulci, kun nuna cewa dabarar ku ce ta sa aka ba ku. Don haka tunda yanzu kuna da dabarar da ku riƙe dukiyar ku, to ku riƙe ku gani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa babu wata rana da za ta fito ta faɗi face mala'iku biyu sun sauka. Ɗaya yana cewa ya Allah, duk mai bayar da dukiyarsa ka ƙara bashi madadin abin da ya bayar. Ɗayan kuma yana cewa duk mai riƙe dukiyarsa Allah ka lalata dukiyarsa. Wani addu'a ce da mala'iku a kullum suke yi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa. Saboda haka mutumin da zai ba da dukiyarsa saboda Allah a lokacin da ake buƙata, babu shakka wannan Allah ba zai tozarta shi ba. Zai ga cewa lokacin da al'amura suka gyaru, to abin da zai gani na sakamako sai ya yi mamakinsa. Don haka muna ƙara kira ga hukumomi, lalle lalle su fito su taimaka wa al'umma da dukiyar da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Hakanan su ma masu kuɗi su ma su fitar da dukiyarsu. Na ji cewa wasu sun fara bayarwa, to ba bayarwa ce wahala ba, isar da abin zuwa ga mabukata waɗanda suke cancanta, wannan shine abin da yake wajibi. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa yanzilullahu fi sama'id dunya li shatril layli. Allah subhanahu wata'ala yana sauka a abin a sama ta kusa a tsakiyar dare, aw li thuluthil layli al-akhir, ko kuma sulusin ƙarshe na dare. Fa yaqulu, Allah ya ce man yad'uni fa astajibu lah, wane ne zai roƙe ni in ansa masa? Aw yas'aluni fa u'tih, ko ya tambaye ni in bashi. Thumma yaqulu, sannan sai Allah ya ce man yuqridu ghayra adimin wala zalum, man yuqridu ghayra adimin wala zalum, waye zai bawa wanda ba waye baranci? Allah kenan, ba rasa waye ba. Wa zai ba ma wanda bai rasa baranci? Wa zai ba ma wanda ba azzalimi baranci? Aka san ka ba azzalimi kuɗinka rance, in ka bashi ba zai ba dawo maka da shi ba. To wannan wanda yake ba rashi ne yasa ya ce ka bashi ba, Kuma shi ba azzalimi ba ne. Haka nan Imam Ahmad ya fitar da hadisi da ashabu sunan daga Anas dan Malik, yake cewa kaya sun tashi sosai a Madina saboda tsada a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mutane suka garzayo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suka ce, ya ma'aikin Allah, kaya fa sun tashi, al'amura sun tsawwala, ka sa mutane, wato ka sa wa mutane farashi ƙayyadajje, ne control price, ya zanto ka ƙayyade farashin kaya kada a ƙara. Manzo Allah ce, inna Allah al-musa'iru al-qabid, Allah shine mai tsayar da farashi, shi kuma ne mai riƙewa, al-basitu shine kuma mai ainihin mai yalwatawa, ar-razzaqu shine kuma mai azurtawa. Sannan ce, inni la arju an alqa Allah wa laysa ahadun minkum yatlubuni bi mazlamatin fi damin wala mal. Fata na, inji manzon Allah, fata na in koma ga Allah subhanahu wataala babu ɗaya daga cikin ku wanda yake nema na da wani abu na zalunce shi dangane da jini ko dangane da dukiya. To ban ɗauki alhakin wani ba na zubar da jininsa ko jinin wani nasa, ban kuma ɗauki alhakin wani ba na ina salwantar masa da dukiya ko na taɓa dukiyarsa ba bisa haƙƙi ba. Saboda haka wannan shine ma'anar wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Allah shi yake riƙe arziki ga wanda ya so, kuma shi yake buɗa shi ga wanda ya so. Babu wanda yake shiga cikin aikin Allah subhanahu wata'ala. Fatan mu Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo mana ɗauki, ya yaye mana wannan bala'i, ya yaye mana wannan annoba, ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na tana waya na.